Assalamu alaikum. Yau zan koya mana yadda ake amfani da MEXC exchanger ce da wani AI feature ɗinta wajen gano coins masu kyau da za ka iya spot trading kuma ka samu alheri. Wannan bidiyon zai nuna mana hanya mafi sauƙi da za ka samu coins da za ka yi trading da su ba tare da ka wahala ba. Cikin sauƙi shi AI ɗin zai maka kusan kashi 75, 25 kawai za ka yi domin ka shiga trading. Kun ga an samu sauƙi kenan. Idan baka da ita, ka je ka yi downloading ɗinta a Play Store, ka yi sign up ka shiga. Idan kuma kana da ita, to ga ta nan, sai ka buɗe ta. Yauwa, idan ka buɗe ta, abin da za ka yi kawai sai ka zo nan wajen inda aka ce wannan feature AI ɗin, sai ka danna shi. Da ka danna shi, sai ka yi scrolling ƙasa. To, akwai option guda biyu a nan ɗin ma coins ɗin da zai baka, akwai na future, akwai na spot. So amma mu a spot kawai za mu yi focusing, ba ruwanmu da futures. So spot kawai za mu yi abin nan, shi yasa za mu danna shi sai ya zama baƙi haka. Idan kun duba wannan shafin, za ku ga coins ga sunan da yawa wanda kowanne da bayanai a ƙarƙashin shi. Misali, idan kun duba wannan coin ɗin TPTU tare da Doge ko kuma da Sui, ga sunan wayannan ƙwaya uku a jere da dai sauransu. Za ku ga suna da bullish percentage, sannan suna da bearish percentage. Kowanne yana da shi, ga shi nan, kowanne yana da shi. Misali, idan muka ɗauki Doge kaɗai a nan, alal misali wannan, za mu ga yana da bullish wajen 66%, bearish ɗin shi kuma 33%. Haka yana nuna yawanci traders suna ganin zai ci gaba da tashi kenan. Duk lokacin da ka ga bullish ya kai 65 zuwa sama, to alama ne na traders da yawa sun yarda cewa Doge zai ci gaba da tashi. Bearish kuma su ba su da yawa wanda suke ganin faɗuwa zai yi. To kaga kenan sun rinjaye su a nan. Hakanan kuma idan ka duba ƙasa, za ka ga wani abu da ake cewa dalilin da ya sa aka samu wannan bullish ɗin shine wayannan dalilai ƙwaya uku. Na farko, institutional buying drives, sai kuma positive ETF expectation, sai kuma bullish technical pattern. So wayannan abu ƙwaya ukun da kuka gani, na farko institutional buying drives, su ne manya-manya wanda suke zuba kuɗaɗe a cikin kasuwa, sun ba da gudunmawa wajen ɗaga Doge kenan, sun zuba masa kuɗi. Abu na biyu kuma positive ETF expectation, kuma akwai wani labari wanda yake ɗaga coin. Kun san cewa labarai ma suna ɗaga coin ƙwarai da gaske. Yanzu misali, idan Donald Trump ko wani Elon Musk ya yi magana akan wani abu da ya shafi wani coin ko wani abu haka, so yana iya ɗaga wannan coin ɗin. So akwai positive labarai da suke da nuna alaman coin ɗin zai tashi. Sannan kuma na ƙarshe akwai kuma bullish technical pattern. Wannan kuma wani pattern ne ya bayyana, wani candles ne suka haɗu uku, huɗu ko kuma biyar a ce suka ba da wani pattern wanda yake nuna bullish kenan. So abin da za ka yi a nan wajen shine AI ya riga ya yi maka kusan 75% na abin da ya kamata ka yi, kai za ka ƙarasa 25% ɗin. Amma fa ka tabbatar cewa ka duba sentiment percentage ɗin, ma'ana bullish ɗin da kuma bearish. Ka tabbatar cewa ya riga da ya fi 65%. Yanzu ka ga na Sui ma gashi wajen 68%. Ya zama ya fi 65% shine bullish. Wannan yana da alama mai ƙarfi kenan. Sannan ka karanta a ƙasa menene dalilin da ya sa aka samu bullish ɗin, ka ga dalilansa. Yanzu kun ga dalilan da suke ƙarƙashin Doge da dalilan da suke ƙarƙashin Sui daban ne. Domin na farko shi ka ga nashi technical customization fermentation ne, sai kuma user return activity, sai kuma significant growth in transaction volume. So kowanne akwai dalili, za ka iya bibiyan dalilin, ka je ka yi searching a Twitter ka tabbatar da me yasa wannan abun ya ɗauko. In kana so ka ƙara bibiyan shi news ɗin kenan. Sannan yana da kyau ka duba, ka shiga coin ɗin ka duba volatility yanda yake motsi, yanda yake motsi. To amma akwai abu guda ɗaya kuma, amma kar ka manta fa, wannan ba wai yana nufin da ka samu wannan za ka je ka shiga trade ba, a'a.
Abin da za ka yi shine za ka je ka ƙara shiga ka yi technical analysis ɗinka, ka ɗauki indicators da duk kake amfani da su ka gwada, sannan ka tabbatar da wannan abin da ya nuna maka. Amma dai ina tabbatar muku wannan AI ɗin yana yin kusan 65 ko 70% na aikin. Amma fa ba za ka tsaya nan ba, dole sai ka ƙarasa 25 ko 30% ɗin kafin ka shiga kasuwa. Wannan is just a guide, zai nuna ma hanya ne kawai. Zai nuna maka hanya ne, kuma yana da kyau lokacin ka duba news ma game da abin da ka gani, shi ma yana da muhimmanci sosai. Sannan abu na gaba, ka tabbatar ka seta stop loss da take profit. Ka tabbatar ka seta stop loss da take profit ɗinka. So a taƙaice wannan shine hanya mafi sauƙi da za mu iya gano coins da za mu yi trading da su ta amfani da MEXC exchanger. Idan ka ga dama, ba kowace exchanger za ka yi amfani da ita ba, za ka iya duba wannan exchanger ka ga coins ɗin ka ɗebe su, misali wannan TPTU, Doge da kuma SUI, ka je ka yi analysis a duk inda za ka yi, kuma duk exchanger da kake amfani da ita, ba wai sai a nan ba, sai ka je ka duba, idan ya dace sai ka shiga kasuwa kuma za ka samu alheri. Wannan ya yi maka aiki da yawa. So idan akwai mai tambaya zai iya ajiye a comment section kuma za mu ba shi amsa. Ku yi sharing domin 'yan uwa su amfana, domin akwai wasu suna nan suna fama da yadda za su nemi coin ɗin da za su yi trading. Suna da jari kuma suna da basic understanding na crypto. Wasu kuma suna ma da sama da basic ɗin kuma ga jari ɗin, amma hanyoyin samun sai ka ga yana ba su wahala. To wannan yana ɗaya daga ciki, kuma insha Allah za mu ci gaba da zaƙulo hanyoyin da za su sauƙaƙa muku hanyar da za a samu a shiga trade kuma a samu alkhairi. Burin dai shine dai jama'a su samu abin da za su dogara da shi wanda zai ke rufa musu asiri, babu wani abu ban da wannan. Assalamu alaikum.